Bismillahirrahmanirrahim. A lokacin kashi na 32. Yana ƙoƙarin kai hannun shi ya taɓa min wuya, ban san lokacin da na yar da filan da ke hannuna ba na kai mashi mari fau. Daga inda Sadauki yake tsaye tun saukana a mashin na da tare ni da ya duk akan idanun shi ne da marin da na kai wa yayan nashi. Take ya dafe wurin yana cewa, ke ashe baki da kunya, ashe ke yar iskar yarinya ce ban sani ba. Har ya fara takowa daga inda yake zuwa gurin da nake don yana ganin kamar Imrana zai iya duka na. Sai ya ga na ɗaga hannu ina faɗin, ɗan iska kawai mara mutunci masu gadon iskanci, ka je ai kana da ƙanwa Nafisa, ka huta da ita, ni ba karuwa ba ce. Imrana ya ce, wallahi sai kin gane baki da wayo don sai kin bar gidanmu wallahi, shegiya yar cirani kawai. Ke Fatima, ɗauke kayan ki shige ciki kin ji. Da sauri na juya don jin muryar wanda ban zata ba a lokacin, dukkan mu kallon shi muke yi. Imrana ya ce, ji min wannan yar iskar yar ƙauyen fa, wai ni za ta raina wa hankali haka, ji min ita. Hannu ya ɗaga wa ɗan uwan nashi ya ce, please Imrana, it's okay, na ga komai tun saukanta mashin ina tsaye gaban ku ai. Daga haka ya kama bi na a baya, ina gaba yana biye da ni har cikin female ward wadda aka kwantar da Maji a ciki. Amira na gani na dawo take cewa, yauwa Bintu, ɗauki kayan can da aka ci abinci ki wanke su. Sai gani yayansu ta a bayana, da sauri ta ce, la yayana ka iso ashe? Ya ce, eh, na tsaya yin sallah ne da na iso. Ban zauna ba na kwashi kayan na wanko su kamar yadda ta ce. Ina dawowa kuma duk suna tsaye suna magana. Amira ta ce, Bintu, zo ki siyo ruwa mu aje kada dare yayi ba ruwa a gurin. Kai haba haba Amira, wai komai Bintu, Bintu dai Bintu, ku kuma meye naku wai? Ku kuna maye wai? Na ce, ina kuɗin yake na siyo? Ya ce, ke Maryam, je ki ku sayo a tare da ita. Kuna zaune sai faman ba da introduction kuke kamar wasu tsofi. Majida ta farka ta ce, ai ba su yi ba, sai dai su ba da oda a yi don su sarakai ne. Sai yanzu ya gane abin da ya sa yarinyar ta shiga ran Maji sosai, yarinyar ba ta da ƙuya kuma ba ta fushi. Ya ce, ina son a sake mata ɗaki yanzu, zan tafi mai na yi magana gurin nurse, ya tafi ta mishi bayanin yadda za a yi. Muna dawowa muka samu har ya karɓo takardar canza ɗaki. Ko nan muka kwashe komai sai sabon ɗakin da aka canza mana. Ɗakin kuɗi muka koma, mu kaɗai ne a ɗakin, yana da tsari sosai har da ɗan firij da kayan kallo a cikinsa. Maji har lokacin magani bai sake ta ba, na kafe ta da idanu sai barci take, gashi duk ta wani rami sosai da ita. Ban san lokacin da tausayin ta ya kama ni ba, sai jin hawaye na yi sun zubo a idanuwa na, sai sauka a kumatuna suke yi. Ban san ya shigo ba, yana tsaye yana kallo na, me kike wa kuka haka? Duk suka jiyo gare ni suka kuma kuka kuma Bintu. Sai Maryam ita ma ta fara kuka, ta ce tun safe Bintu ke kukan nan idan ta kalli Maji. Na yi mata magana ta ƙi bari. Likita ne ya shigo ɗakin sanye da coat ɗin shi baƙa, duk muka gaishe shi, ce yake cewa tare da ɗan taɓa jikinta har idanunta, za ta ɗan samu sauƙi idan ta farka, amma yaya aka yi kuna gari kuka bari har ciwo ya ci ta haka a gida? Gaskiya da ta ƙara awa a lokacin bata samu taimako ba, da za mu iya rasa ta. Ya jiyo inda nake yana faɗin, idan ta farka sai ki haɗa mata tea mai zafi ta sha, sai ki bata wannan maganin da aka sayo, amma don Allah kada ki mata wasa da maganin don ba abun wasa ba ne. Yana fita ɗakin na miƙe tare da ɗaukar kwaf na fita na ɗauraye shi na dawo. Na saka a cikin wani leda baƙi. Ya ce, Amira, wa ya zo daga gida cikin su Umma? Eh to Bintu ta ce ina barci. Wai momi ta shigo, bayan ita ba wanda ya zo kuma. Muna zaune ɗakin kowa ya shiru a cikinmu, duk kowa da abin da yake yi, sai ga Hajiya Kubura, ita ce a gaba yaranta na binta a bayanta. Suna ɗauke da kwandon da kwando da kuloli a cikinsa da flask ɗin ruwan zafi, sai ledojin da yaran suka riƙo na kayan fruit. Tana ganin Sadauki take cewa, a'a Sadauki, ashe har ka iso? Ya ce cikin ɗagawa daga saman kujerar da yake zaune kusa da Maji don ya bata guri ya bata guri. Ya ce, na iso momi. Da sauri na miƙe na karɓi kwandon da ke hannunta na kawo saman durowar ɗakin na asibiti na ajiye. Ta ce, ai na tafi wancan ɗakin da farko suka ce min kuna nan a can guri.
Ya ce, "Eh Momi, gurin can bai mun ba, mutane sun yi yawa, ba za a bar mara lafiya ya yi barci mai daɗi ba." Haka ne gaskiya kam, amma nan ɗin kaga is okay, za ta samu hutawa sosai a nan ɗin. Likitan ya shigo, komai ya ce kafin wata ta magana. Na ce zazzaɓi ne, wai typhoid ya mata yawa suka ce. Ta ce wai da sauƙi, ai na zaci su ce ciwon zuciyarta ne ke neman tashi. Na ce ya ma ce ba ta da ciwon zuciya, wancan da ya faɗi haka bai san aikin shi ba. To Allah ya sawwaƙa. Muka amsa mata da amin. Momi ta ce za mu koma dan dare ya yi sosai. Gani da yara, ban dawo da wuri ba, shi yasa ban iya yin girki cikin lokaci ba. Anwar yana laƙe jikin yayan shi tun shigowarsu ɗakin ya gan shi ya leƙa mashi, sai hira suke da shi. Ta miƙe tare da mana sallama ta bar ɗakin. Muka ɗan raka ta zuwa ƙofa, ta ce ku koma abinku, zan ga wata ƙawata da ke duty a can hall ɗin. Tana wucewa muka dawo ni da Maryam. Na ce yaya, a zuba ma abincin ka ci ne? Ya ce no, bar shi, ban jin cin abinci yanzu. Amira ta ce yaya na, bari a zuba maka ka ci ko kaɗan ne don Allah. Haka na jawo plate na soma zuba mai abincin wanda dafa duka ne da kayan lambu a cikin shi, sai kifi da ta yi amfani da shi, sai ɗan farfesun kifi ɗanye da ta yi daban ta zuba shi a wani ɗan kula ƙarami. Ina zuba masa dan na san bai shiri da dafa duka shi, sai dai da miya ko tuwo. Na koma gefe na zauna. Maryam ta ce zuba mana abincin mu ci mana, kin kima kin kuma zauna. Na ce sai dai na zuba maki, ni ba yanzu zan ci ba. Amira ta ce kin san Bafulatana ce, sai ƙafa ya ɗauke ta ci. Ai ni Bintu ta bani mamaki, ji fa yadda ta yi saurin ɓoye ciwon Maji wa Momi, har da cewa an ce wanda ya ce tana da shi bai san aikin shi ba. Na ce eh mana, yanzu da an faɗi gaskiya sun samu na faɗi kenan a unguwa cewa baƙin ciki ne zai kashe ta, ai likita ya ce ya ce kaza, ya ce kaza. Maryam ta ce wallahi kamar kina zaune kuwa, dan tana komawa za ki ga munafukan suna tambayar ta me ke damunta, kamar da gaske da an faɗa masu shi kenan an samu na fita ana canza magana. Sadauki wanda ke zaune yana shan farfesun shi hankali kwance bai ce mana ƙala ba. Suna cikin cin abincin duk ƙamshi ya buɗe ɗakin, sai hira suke ƙasa ƙasa kan Momi a gidansu. Yana gamawa ya ɗago kai, muka haɗa ido, na ɗauke fuska na. Ya ce kwashe kayan nan a nan. Sai da ya sha ruwa ya ce ke me yasa ba za ki ci abinci ba? Na ce sai an jima zan ci yaya, na ɗan sha lemo ɗazu. Ya ɗan kalle ni kamar mai nazari, can ya ce su waye za su kwana a nan dan tare idan dare ya soma sai na kai sauran gida? Maryam ta ce sai dai a bar Anty Amira tunda ita ce babba. Ko da sauri ta ce a'a wallahi ban iya tsayawa ni kaɗai don tsoro nake ji. Baki da hankali ne, idan baki zauna ba wa zai zauna, dama ke da kike babba. Wallahi yayana ban iya zama ni kaɗai a nan gaskiya. Na ce dama ka bar su yaya, dama ni a nan zan kwana ai tare da mama, su su tafi gida su huta. Ya ce don me za a bar ki ki kaɗai, dole ɗayansu ya tsaya tare da ke a nan. Ya wuce da Maryam. Mu kuma muka zauna ɗakin nan za mu kwana da mama. A zatonmu ya tafi kenan, can sai gashi ya dawo ɗauke da ledoji, ya sayo mana su kayan shayi da kwalayen drink, sai naman kaza mai zafi ya kawo mana. Ya miƙa mana yana cewa ku ci naman, ku bar wa Maji idan ta farka ƙila ta ɗan ci. Amira ta jawo ledar tana faɗin oya mu ci Bintu. Na ce fara ci ke. Dan ta fara yagan naman tana kaiwa bakinta. Zaune yake a saiti na yana amfani da wayarsa da ta ɗauke mai hankali. Ya ce wai me yasa ke ba za ki ci komai ba ne? Da ɗan tsuke fuska na na san sannan na ce haka kawai. Ya ce amma ba dan kin ci wani abu ba ko kin ƙoshi ba ko? Na ce ban karya ba yaya, ban dai iya cin komai ne saboda hankali na da ya tashi. Yaya na faɗa maka ka bar Binta haka take, ita ba ta damu da cin abinci ba fa. Ya duba Amira ya ce kina nufin za ta iya kwana haka bata ci komai ba? Haka take ko a gida, sai Maji ta mata faɗa take cin abu ita. Ya ce tura mata naman da kwalin drink ɗin ta sha. Ban Musa musu ba. Na ɗauka yanka guda na kai bakina, da ƙyar nake iya taunawa. Na ɗauki drinks ɗin na kai bakina, sai na ji sanyin shi ya min yawa sosai. Haka dai na ɗan ci naman na sha drinks ɗin kamar yacce wacce za a kama a lokacin. Waya na yayi ruri, da sauri na nufi side drawer da na ajiye wayar a kai.
Ina ƙoƙarin duba mai kira na a wannan lokacin dan dai na san ba Kabir ba ne, don a lokacin yana cikin iyalin shi. Sadauki ya kafe ni da ido don jin waye kira ni a wannan lokacin, kuma ko zan yi fitsarar da na saba na waya a gaban mutane da ya ce ina yi. Na ɗaga tare da sallama, sai na ji muryar gwaggona tana tambaya na jikin Maji. Na ce ga mu nan ma asibiti da ita, an ba ta gado. Nan take ce min insha Allahu gobe dan tun da safe za ta shigo gari. Dan yanzu ta fi gane ma ta dinga kai kaya gari gari. Ina kashe wayar Maji tana farkawa, duk muka yi kanta gaba ɗayan mu muna mata sannu da jikinta. Wannan kenan. Kuɗi ya bashi har 1000, ya ce ya je ya sayi duk abin da yake so da shi. Yaron bai san girman kuɗin ba, ya dai san ko nawa ne, dan ya je ya fara sayan abin da ke ransa. Kayan zaƙi sai kayan sanyi su ya kwasa ya sha. Har ya fara kyautata wa abokansa. Ya dawo ɗauke da robar shi ɗakin Cisco. Ya dawo ɗauke da roban shi ɗakin Cisco, nan suka zauna ya sa masu wasan turawa suna kallo daga shi sai shi a ɗaki. Can sai ya sauya tasha inda ake wani wasan sheɗana zalla. Yaron sai ya fara kawar da kanshi gefe. Cisco ya ja mai ƙafa yana faɗin, jiɗan nema kai da wata rana zaka zama boss da wannan harkar kake kawar da fuska, ai gara ka fara koyo tun yanzu. Nan dai har yaron Aliyu ya ɗan fara tsayawa yana kalla ta gefen idon shi. A jima kaɗan yake cewa zai tafi gida. Cisco ya ce kai tun yanzu? Ya ce lokacin zuwan shi makaranta yayi ne. Jawo shi kamar wanda ya samu budurwa. Yana ɗan wani wasanni da shi, sai da ya ji daidai ya sake shi da zai tafi, sai ya ƙara mai ɗan kuɗi saboda jan ra'ayi gobe. Ruwan sai makaranta wasu almajirai ya kai, ya ce in ji wani mutum ya ce na bayar sadaka a nan. Shi kuma ya kama hanyar gida yana murna da farin ciki. Ya isa gida ya miƙa wa uwar shi kuɗinta, saura ya samu guri ya ɓoye. Ƙamshin turare ta ji a jikin shi, ta ce kai kai kai, ina ka samu wannan turare haka mai ƙamshi? Nan ya shafto ƙarya yana faɗin wani yaro ya tsinci kwalbar turare shine muka ɗan sawa jikinmu. Ta ce ya ci abinci, ya ce sai ya dawo, ba yanzu zai ci ba. Haka ta ce ya yi niyya ya tafi ko sai Haka ta ce ya yi niyya ya fita ko shi da ƙyar ta samu ya fita dan ya kwanta jikin shi yana mai ciwo, ga kuma kayan sanyin da ya cika cikin shi da shi fam. Amma ita da yake son kuɗi ya rufe mata idonta, sam bata hango illa ga rashin cin abincin da yaron bai yi a kwanakin nan ba. Yaro idan ya fara talla ko yarinya, komai zama kamilin yaro, kwana kaɗan da fara tallan yaro idon shi zai bushe. Idan sau ɗaya kake wa yaro tsawa ya bar abu, yanzu sai kayi uku masu ƙarfi kafin ya bar abin da ka hane shi. Yaro idan ya fara talla bai jin nauyin ko kunyar faɗa wa babba magana yadda ya so, sai dai babba ka ji kunya. Yanzu duk irin haka ke faruwa da Aliyu, amma uwar bata da fahimta, ita buƙatar ta kawai ya kawo mata kuɗi a rayuwarta. Mahaifin yaron ya ga matuƙar canji a kan ɗanshi, sai dai ya danganta halin yaron sai ya danganta shi da girma ya sa shi canzawa a baki ɗaya. Tun wannan rana kullum sai Aliyu ya tafi gurin Cisco saboda ɗan kuɗin da yake samu gare shi. Gashi uwar ba ido take sakawa akan yaron ba, ita burinta kawai shine ta ga ya kawo mata kuɗi da yawa. A ɓangaren Suraiha kuwa, tun wannan ranar da suka haɗu suka zama abokai tsakaninsu da Nafisa. An ce abokin ɓarawo ɓarawo ne, don Nafisa bata sanya aka yi ta fara shan abubuwan da Suraiha ke sha ba, sai dai kawai ta tsinci kanta a cikin shaye-shaye dumu-dumu da ita. Ga uwarta Umma, a kullum zancenta sai zagin Sadauki da yi wa uwar shi dariya, bata san na ɗakinta ya fi illa ba ma. Sai dai tana ƙoƙarin ganin kowa a gidansu kada ya san zancen, kar a ƙyamace ta ita da uwarta kamar yadda ake wa Maji da ɗiyanta gaba ɗaya da abin bai shafa ba ma. Yanzu ta kai har fitan da Suraiha ke yi zuwa wani gari tare da Nafisa suke yin shi. Dan sai ta shirya kaya cewa za su wani gurin 'yan uwansu ko gidan ƙawarta, sai kawai su tafi garin su yi kwanakin da za su yi ba ta gida. Gashi irin na fitsara.
Fitsara ba komai ba ne a gurinta, don wayewarta tana ganin ya kai haka ita. Al'amarin ciwon Maji ya sa Alhaji baro aikin shi ya dawo gida don ganin yadda aikin na shi yake, saboda hankalin shi ya ƙi kwantawa da jin da ya an bata gado. Yana isowa ya wuce asibiti direct don ganin jikin nata. Ya samu tana zaune, ina tsaye a gabanta ina ɓare mata lemo tana ɗan sha hankali. Baba ya shigo ɗakin da sallama shi. Nan muka shiga gaishe shi da mishi sanda dawowa daga tafiyar da ya. Idanuwan shi ƙyar akan ruwan da ke kafe daga gefen mama ya ƙara jiyo kallon shi a gare ta yana mata sannu da jiki. Ganin shi ya sa mu ƙoƙarin fara barin ɗakin don mu kauce masu daga ɗakin, yake cewa, "Ku tsaya abin ku Fatima, an ce ke ce kika kawo ta asibiti har aka ba ku gado. To yaya likitan ya ce yanzu?" Na ce cikin dukar da kai, "Likitan ya yi wa yayi Sadauki bayani ɗazun da safe, kuma ya ƙara rubutu wasu maganin da za a saya. Ya ce za su kwantar da ita na sati 2 a nan don ta samu hutu sosai a jikinta tare da treatment ɗinta." "Ok, hakan da kyau, ai sai dai ku dinga barin da tana samun barci sosai, zai fi ƙara mata lafiya." Bai daɗe da shigowa ba sai ga Sadauki ya shigo ɗakin ya sayo maganin da likitan ya rubuta mai, yana faɗin, "Da kyau muka samu maganin, babu shi a cikin asibitin." Yau mahaifin shi sannu da dawowa tare da tambayarsa ya aiki a can inda ya fito. Muna waje zaune sai ga yaya Imran ya zo don sun waya da baba ya ce su haɗu a nan asibitin da shi. Masu sauraro, mu haɗu a kashi na gaba.